الحمد لله على إحسانه، والشكر له على عظم نعمه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، huɗubar mu ta yau ta yi magana ne game da wani muhimmin hadisi na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, wanda ya zamto taken huɗubar kenan, shine اغتنم خمسا قبل خمس, ka ci moriyar wasu ni'imomi guda biyar waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ka da su. To ka ci moriyar waɗannan ni'imomin qabla khamsin, tun gabanin wasu abubuwa guda biyar kishiyar waɗannan ni'imomin su zo su same ka. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam cikin wannan hadisin yana gaya mana ne cewa lallai ya zama wajibi ga dukkanin mutumin da yake da hankali, dukkanin mutumin da yake da tunani, duk mutumin da ya san ya kamata, to ya kamata waɗannan ni'imomi guda biyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ka da su, to ka ci moriyarsu ka kuma yi amfani da su tun gabanin kishiyoyinsu su zo su same ka. Domin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara rayuwar kenan, zai fara baka waɗannan ni'imomin guda biyar, sannan kuma kishiyoyinsu akwai yiwuwar su zo su same ka daga baya. To ci moriyar ni'imomin tun gabanin kishiyoyin nasu su zo su same ka. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da al-Imamul Hakim ya fidda shi cikin littafinsa Al-Mustadrak, kuma babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, a cikin littafinsa Sahihul Jami' ya ce hadisi ne ingantacce. Hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce, "اغتنم خمسا قبل خمس." Ya ce, ka ci moriyar wasu abubuwa guda biyar tun gabanin kishiyoyinsu ko wasu abubuwan guda biyar daban su zo su same ka. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai ya lissafa su, ya ce na farko dai, شبابك قبل هرمك. Lokacin da kake shabun matashi, lokacin da kake mai ƙarfi a jikinka, kana da ƙarfi a jikinka, to ka ci moriyar ƙarfin da kake da shi a jikinka, ka ci moriyar ni'imar da Allah ya maka ta zamtowa matashi tun gabanin tsufa ya zo ya cin maka. Domin lokacin da kake da ƙarfi a jikinka, ai za ka iya gudanar da ayyuka na alkhairi masu tarin yawa saboda ƙarfin da kake da shi a jikinka, babu abin da zai gagare ka. Amma ba a kwana a tashi, duk lokacin da tsufa ya zo ya cin maka, to kana kallon abubuwa da kake iya yi a baya, sai ka ga in tsufa fa ya zo ya cin maka, sai dai a yi maka waɗannan abubuwan, amma kai ba ma za ka iya yin su da kanka ba. To zamantowarka matashi mai ƙarfi a jiki, to wannan ka sani ni'ima ce, in ji manzon Allah, da Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta ka da ita. To yi ƙoƙari ka ci moriyar wannan ni'imar ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, har ma da ayyukan da za su amfane ka a rayuwarka, ayyukan da za su sa rayuwarka ta samu ci gaba, ta haɓaka. To tun da kana da ƙarfi a jikinka, ka yi su, in ji manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama, tun gabanin tsufa ya zo ya kama ka, ta yadda ba ma maganar ka iya yin wani aiki ake ba a wannan lokacin. A'a, duk abin da a da kake iya yi yanzu kuma sai dai a yi maka, saboda ƙarfin ya ƙare. Shi yasa wani lokaci wani yana nadama, yana bayyanar da damuwa da kuma nadama Cewa akwai abin da ya yi ta gwagwarmayar ya samu lokacin yana da ƙarfi, amma kuma Allah bai ƙaddara samunsa lokacin yana da ƙarfi ba, sai bayan da tsufa ya zo ya cin masa ya kama shi, sannan ne kuma sai ya samu wannan abu. Sai yake nadama cewa yanzu ya samu abun, amma kuma tsufa ya riga ya gama da shi, ba ma zai iya cin moriyar wannan ni'imar da yanzu ya samu ba, saboda ya riga ya tsufa. Ya ce ma kuntu abghihi lamma kuntu ibn 20 malaktuhu ba'da ma jawaztu 70. Yace abu ne da na daɗe ina nema tun ina ɗan shekara 20 nake gwagwarmaya don in ga na samu, amma ban iya samunsa ba. Amma ba'da ma jawaztu 70, ya ce bayan na wuce shekara 70 kuma shekaru na sun ɗaura 70, ya ce malaktuhu, sai gashi na zo na mallaki abin da da na yi ta gwagwarmaya tun ina ɗan shekara 20 amma na kasa samu. Ya ce to yanzu kuma da na samu ba shi da amfani a gurina. Daman yana kukan cewa tun yana matashi ya yi gwagwarmaya don ya samu abin da zai yi aure da shi, amma kuma hatta dukiyar da zai yi aure ya rasa. Amma yanzu ya shekara 70 kuma Allah ya tunkuɗo masa arziki, ya zama mai arziki. Shi ne yake kuka yanzu arzikin ba shi da amfani a gurina. Ya ce ga shi dai ta tufu bi min banati turki akhzila mithlu zibai ala kusbani yabrini. Ya ce ga dai 'yan mata ina kallo suna kaiwa da komowa, amma ko na aura a banza. Makwabtansa suka tambaye shi, aninuka tulul laili yushiruna, kullum kukan da kake a cikin dare kana muna ta jin kuka, alamun kuka da gurnanin kuka, kana hana mu bacci fa. Suka ce mallazi tabki, wanda yake sa ka wannan kukan kullum da daddare kai ta kuka kana hana mu bacci? Ya ce wallahi asabani na kawai shekaru 80 ne suke sa ni kukan. Ma'ana yanzu gashi na mallaki arzikin amma ba wani jin daɗi da zan iya yi da shi. To kaga ashe lokacin da mutum yake yana matsayin matashi, yana da ƙarfi a jikinsa, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ni'ima ce da Allah ya maka. Saboda haka kada ka yi wasa da wannan ni'imar, domin lokacin da tsufa ya kama ka, to lokacin za ka gane ni'imar zamantowarka mai ƙarfi a jiki kuma matashi. Ya ce to ni'ima ta biyu shine sihhataka qabla saqami. Lokacin da kake da lafiya, to ita ma lafiya ni'ima ce da Allah ya ni'imta ka da ita. To ka ci moriyar wannan ni'ima ta lafiya da kake da ita wajen aikata ayyukan alkhairi tun gabanin rashin lafiya ta zo ta kama ka. Za ka iya yadda da ni akan cewa lallai lafiya ni'ima ce ta musamman da Allah ya baka a lokacin da ka samu kanka a cikin yanayi da kuma hali na rashin lafiya. Kai ba ma kai da kanka ka samu kanka a yanayi ko halin rashin lafiya ba, a'a, ka je ma ka ziyarci marasa lafiya ko a asibiti ko a gida, to lokacin za ka gane irin ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka a lokacin da kake da lafiya. Za ka ga duk abin da za su yi sai dai a yi musu, hatta in sun yi bayan gida sai dai a yi musu tsarki. Duk abin da za su yi sai dai a yi musu, saboda rashin lafiyar ta yi ƙarfi tattare da su, babu abin da suke iyawa sai dai a kwantar kuma a tayar. To a lokacin za ka gane cewa lallai lafiya da Allah ya maka wata ni'ima ce babba wadda ya kamata ka gode wa Allah akan wannan ni'imar, kuma ka ci moriyar lafiyar tun yanzu ta hanyar aikata ayyukan alkhairi, wanda lokacin da rashin lafiyar ta cin maka ta hana ka aikata waɗannan ayyukan, to daman ka saba aikata su, sai Allah ya ci gaba da baka lada akan haka. Shi yasa wani yake cewa saqmul abdani lil mar'i bala'un rahatul aishi na'imun yuftaqar. Yace saqmul abdal, kaga rashin lafiya da kan samu mutane, to wannan fa bala'un lil mar'i, wani babban bala'i ne ga mutum. A ce mutum ya faɗa cikin halin rashin lafiya mai tsanani ta yadda sai dai a kwantar da shi, sai dai kuma a tayar da shi. Duk wani abu da a da yake iya yi wa kansa, to yanzu ba zai iya yi wa kansa wannan abun ba, sai dai a yi masa. Ko shakka babu, ya ce wannan bala'i ne idan ya samu mutum.
Yace amma rahatul aishi na'imun yuftaqar, a ce lafiyar ka kalau, kana iya gudanar da abubuwan duk da kake so ka yi saboda kana da lafiya. Yace wannan kwa ni'ima ce yuftaqar da kowanne bil adam yake da buƙatarta. To saboda haka lafiyar da kake da ita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace ni'ima ce Allah ya ni'imta ka da ita. Yi ƙoƙari ka ci moriyar ita lafiyar da kake da ita tun gabanin rashin lafiya ya zo ya cin maka. Yace na uku, ghinaka qabla faqri, wadata. Idan kana da wadata, to ita kanta wadata, Allah ya maka wadata, ya maka arziki, to ita wannan wadatar ni'ima ce ta musamman da Allah ya maka. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka ci moriyar wannan wadatar da arzikin da Allah ya maka ta hanyar aikata ayyukan alkhairin da za su jawo maka sakamako mai girma a gurin Allah. Ayyukan alkhairi ga sunan masu tarin yawa wanda mutum zai iya aikata su da dukiyar da Allah ya bashi, wanda kuma za su jawo masa alkhairi mai tarin yawa a gurin Allah. Kuma daɗin musulunci, Allah bai ce duk abin da ya baka ka kwashe ka kashe kuɗinka ba. Allah bai ce haka ba. Duk abin da ya baka ka kwashe kaf ka je ka bayar ko ka rabar ko kai aikin alkhairi da shi ko kai sadaka, Allah bai ce haka ba. Allah cewa yi wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda maluman mahsura. Abinda Allah yake kenan, ba a ɗaukan duk abin da kake da shi ka bayar, ba Allah yana ce maka haka bane. A'a, wani ɓangare na abin da Allah ya baka za ka riƙa ɗauka kana yin aikin alkhairi da shi. Allah ta'ala ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, kuma ku riƙa ciyarwa daga wani ɓangare na abin da muka azurta ku da shi. Ba cewa ya ka kwashe duk abin da kake da shi ka bayar ba, amma ka riƙa ɗaukar wani kaso na arzikin da Allah ya maka kana yin aikin alkhairi da shi, kana taimakawa addini da shi, kana taimakawa gajiyayyu marasa abin hannu da shi. To manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ka ci moriyar arzikin da Allah ya maka tun gabanin talauci ya zo ya cin maka. Sai ya ce wa faragaka, kuma ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacin da kake da shi qabla shugulika, tun gabanin rashin lokacin ya zo ya same ka. Za ka ga a wani lokaci na rayuwarka sai ka ga kana da isasshen lokacin da za ka yi wasu abubuwa masu yawa, amma fa a kwana a tashi, a kwana a tashi, nauyi na ƙara hawa kanka, girma na cin maka. To sai ka ga wannan lokacin da kake da shi a baya isasshe, yanzu ba ka da wannan lokacin. To sai ya ce to tun kana da irin wannan lokacin, ci moriyar wannan lokacin, ka yi ayyukan alkhairi, ka yi ayyukan da za su amfane ka kai a karan kanka, su ƙara inganta rayuwarka tun gabanin ka samu kanka a halin rashin irin wannan lokacin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce na biyar, wa hayataka qabla mautika. Yace wa hayataka, kuma ka yi ƙoƙari ka ci moriyar rayuwar da kake yi, tunda ka ga yanzu zamantowarka kana da rai, rayayye ne kai, kana rayuwa. To haka ɗin ma wata ni'ima ce babba, domin akwai wasu yanzu suna kwance a cikin kaburburansu, amma kai kuma kakanin da ranka kana gudanar da rayuwa, kana kaiwa kana komowa, amma wasu tintini suna kwance cikin kaburburansu, sun zamto matattu, an binne su cikin kabari. To zamantowar ka rayayye, kana rayuwa yanzu a bayan ƙasa, to haka ɗin ni'ima ce, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to ci moriyar wannan ni'imar ta hanyar yin ayyuka na alkhairi, ta hanyar yin ayyukan da kai a karan kanka za su ƙara inganta rayuwarka, su ƙara kyautata maka rayuwa. To kai waɗannan ayyukan tun gabanin mutuwa ta zo ta same ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ita mutuwa, kaga idan ta zo, ai kaga babu zancen cewa ban shirya ba, a sake bani dama don na ci moriyar rayuwata ta duniya. Allah ba zai baka wannan damar ba. Kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce hatta iza ja'a ahaduhumul maut qala rabbi irji'un. Allah ya ce hatta iza ja'a ahaduhumul maut, Har zuwa lokacin da mutuwa ta je wa ɗaya daga cikinsu. Shine idan mutuwa ta je wa ɗaya cikin mutane, qala, sai ka je yana cewa rabbi, ya Ubangiji, irji'un ay rudduni ila dunya. Yace ya Allah, ina roƙonka ka sa a sake dawo da ni duniya, a sake bani dama karo na biyu don in zo in sake yin wata rayuwa a duniya karo na biyu. Har yake yi wa Allah alkawari, ya ce fa'asaddaka, ya ce in aka bani wannan damar, aka ƙyale ni, aka ƙi ɗaukar rayuwata yanzu, aka sake bani dama in koma duniya karo na biyu in ci gaba da rayuwa, to ya ce Allah ne maka alkawari, fa'asaddaka ai fa'atasaddaka min mali, zan riƙa ɗibar wani kaso daga cikin dukiyata ma ina yin ayyukan alkhairi na taimakon addinin ka da shi. Wa akun min salihin, kuma zan zamto daga cikin mutanen kirki al-atqiya, zan zamto cikin mutanen kirki masu tsoron Allah.
Allah ya ce lokacin da umarninmu na hallakar da su ya zo, Kwana uku ta cika kenan.
Lokacin da ya faɗi hakan, Allah ta'ala sai ya ba su amsa, ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun.
Mala'ikun da za su yi aikin gasu sun sauka. Najjayna Salihan, Allah ya ce sai muka tseratar da Salihu alaihi salam wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna.
Lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha.
Da Salihu alaihi salam da waɗanda suka yi imani tare da shi muka tseratar da su, wato suka shiga cikin rahama daga gare mu.
Allah baya yi wa rai jinkiri matuƙar dai ajalinta yayi. In dai lokacin da mutum yayi Allah ya ɗaukar masa zai bar duniya yayi, to daga lokacin yayi, la yusma'u lahu bi nafasin wahida, ko numfashi ɗaya Allah ba zai ƙara wa kowa ba.
Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Da bala'i, masifa da azaba in Allah ya lulluɓe ka da rahama, kai ba kai a cikin wannan bala'i.
Numfashi ɗaya a ƙara wa mutum, Allah ya ce wallahi ba zai ƙara wa kowa ba.
Kaga waɗannan sai Allah ya lulluɓe su da rahamarsa su zama ba su a cikin wannan.
Daga lokacin ka yayi kawai za ka bar duniya.
Muka tseratar da su wa min kizi yawmi iz, muka tseratar da su daga wulakancin wannan wuni, wannan wuni ne wanda suka ga wulakanci samudawa.
Sai sa wani malami ya ce wai wa kam min sahihin bata lil mauti aminan atathu al manaya baghtatan ba'da ma haja.
Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, lalle Ubangijinka shine alqawiyyu, mai ƙarfi
Yace kam min sahihin, da yawa zaka ga mutum lafiyayye ne shi, ba wani rashin lafiya da ke damunsa.
wanda ba a iya tinkararsa, al-aziz, mai buwayi gagara misali, wanda ba iya kwatantarsa.
Bata kai ya tafi kwanciya bacci ma a wannan daren, lil mauti aminan, shi yana ganin yana da tabbas zai wayi gari tunda yana jin sa lafiyayye ne, babu wata matsala tare da shi.
Ya ce
Ya je ya kwanta da daddare, yana da tabbas shi a gurinsa cewa gari zai waye ma yana da ransa ya tashi ya ci gaba da harkokinsa. Amma da yake Allah ya kaddara lokacin mutuwar tasa ta yi, atatul manaya baghtatan ba'da ma haja'a, sai mutuwar ta je mashi ba tare da yayi zato ba. Bayan ya je ya kwanta akan gado dai, sai a ce ai da shi ma aka hira har ƙarfe 10 muna tare da shi muna hira, ko ciwon kai baya yi. Amma ba'da ma haja'a, yana zuwa ya kwanta da daddare, to Allah ya kaddara wannan lokacin zai karɓi rayuwarsa, sai ya karɓe rayuwarsa, mutuwar ta zo ta same shi, sai dai a wayi gari a ce wane ya mutu. Saboda ita mutuwa haka take. Allah Maɗaukakin sarki kawai idan lokacin da mutum zai bar duniya ya yi, to kawai mutum zai bar duniya ne, in ji Allah. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai kowanne mutum ya ci moriyar rayuwar da yake yi a nan duniya tun gabanin, wato tun gabanin mutuwa ta zo ta cin masa. Allah ta'ala ya faɗa a cikin suratul munafiqun ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu bima ta'maluna khabir. Allah ta'ala ya tabbatar da cewa lallai duk lokacin da mutuwa ta zo wa mutum, to babu zancen yi masa jinkiri ko ɗaga masa kafa. In dai lokacin ya yi, kawai mutum zai bar duniya, ko da ya shirya barin duniyar ko kuma bai shirya ba, don daman Allah iya lokacin da ya yanke wa mutum zai yi kenan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗannan ni'imomi ne guda biyar da kowanne cikin mu nan yana tare da waɗannan ni'imomi. Ya ce to ka ci moriyarsu tun kafin kishiyoyin nan nasu guda biyar su zo su cin maka. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cin moriya da kuma yin amfani da waɗannan ni'imomin da ya ni'imta mu da su tun gabanin kishiyoyin nasu su zo su same mu. Allahumma aminna fi awtanina وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء والقحط والزلازل والفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا وسائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ارفع عنا الوباء والفتن والزلازل والقحط. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل بلدنا هذا آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.